'Yan uwana musulmi maza da mata, Assalamu alaikum. Yau 29 ga watan Sha'aban shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 17 ga watan Fabrairun shekara ta 2026. Da yardar Allah mun kawo ƙarshen watan Sha'aban na shekarar 1447. Wannan na nuna cewa mun shiga watan azumin Ramadan. Mun samu rahotanni na ganin jinjirin wata daga shugabannin al'umma da kuma malaman addini da ma ƙungiyoyi na musulmai. Kazalika da babban kwamitin dubin wata na ƙasa, waɗanda suka tabbatar mana da ganin jinjirin watan na Ramadan shekarar 1447 bayan hijira. Saboda haka, gobe Laraba 18 ga watan Fabrairun shekara 2026 shi ne zai kasance 1 ga watan Ramadana shekarar 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna kira ga al'ummar musulmi da su dage wajen yin addu'o'i ga shugabanni da ma ƙasarmu Najeriya a cikin wannan wata mai alfarma. Haka kuma a ƙara dagewa da yin addu'a domin samun sauƙi daga halin da ƙasar nan take ciki. Kamar kowane lokaci, muna yin kira ga masu hannu da shuni da su tallafa wa al'umma, musamman mabuƙata da kuma masu rauni, domin samun rahama da kuma albarkar wannan wata. Muna roƙon Allah Ta'ala ya karɓi ibadun da za mu yi, sannan kuma ya saka mana da mafificin alkhairi. Ramadan Karim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.